Wataƙila bayan shan suka da ƙage da ƙananan maganganu na matsin lamba kan zargin cewa ta ƙi aure da wuri, a ƙarshe Allah ya kawo mijin mai nutsuwa, mai addini, ready made, irin wanda yawanci matan zamani ke mafarkin samu. Gashi kuma tana son sa, shi ma yana tsananin santa kamar kwai. Amma dai ba yaran su ɗaya ba. Sai ta gabatar da shi ga iyaye da 'yan uwa da abokan arziki. Amma sai aka ce a tafau, kina Hausa Fulani, me zaki da ƙabila wanda ba yaran ku ɗaya ba? A wasu lokutan a irin wannan lamarin sai a ga har iyaye ma sun ƙi sawa auren albarka saboda wai ba sa so su haɗa jini da wanda ba yaran su ɗaya ba. Ku zo mu shiga cikin shirin zamantakewa na wannan makon domin jin maudu'in da za mu tattauna. Aisha Falke ita ce malamar ajin Northern Hibiscus a social media, inda ake yawan kai korafe-korafen da suka shafi zamantakewa. Kuma ta gaya min cewa wannan matsalar ta kabilanci tana daga cikin manyan matsalolin da a koyaushe ake kai korafi a kanta a shafukan nata.
Yawancin matsalolin da muke gani yanzu, matsalolin rashin auren 'yan mata, mace ta kai Munzali ake cewa abin, amma kuma ba wai ba ta da maneman ba ne, a'a, maneman ne za ku ga ba wai ƙabila ɗaya ba, ko Bayarabe ko Igala ko dai wani yare da za ku ga, amma musulmai ne. Sai ku ga iyayenmu suna kafewa su ce in ba Bahaushe ba, in dai ba Bafulatani ba ko Bahaushe, Hausa Fulani, a'a, in ba Kanuri ba, in ba kaza ba, to ba za a wannan ba. 'Yan matan nan gashi suna da manema, wai bawa ba su da shi ba.
Dr. Zahra Umar malamar addinin Musulunci ce kuma kwamishinar mata a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Ce min ta yi rashin wayewar addini ita ce ta sa ake jahiltar irin wannan lamarin.
Ana fama da irin wannan matsalolin a wasu gurare wanda babu wayewa. Don rashin wayewa ta addini ita take jan wannan, saboda shi addinin da Musulunci musamman bai yarda da wannan ba. Shi abin da ya sani kawai addini, ba ruwansa da kabilanci, saboda baki ɗaya daga wato mafita ɗaya muke, kuma sannan baki ɗayan mu duk ɗaya ne gun Allah, sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Don haka wai don ka ce ko ɗa shi yaron da yake son yarka ba yaranka ba ne ko ba irin aƙidun ku ɗaya ba na zamantakewa, wannan ba hujja ba ne. Shi dai kawai in mutum ya zamanto musulmi ne, mai sana'ar yi ne, mai hankali ne, shi kenan za ka iya bashi a kamar yadda Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi bai specifying cewa sai yare kaza ba, shi dai ya ce iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka yarda da addininsa da kyawawan ɗabi'unsa sun ya zo neman auren yarku, ku ba shi aure. Haka Annabi ya ce. Amma bai ce za a takum wani kabila kaza ko kaba'il kaza ko min kabilar kaza ba. Ba ruwansa, babu ruwan kuku iyaye da zancen cewa wannan Inyamuri ne ko Bayarabe ne ko Bazabarme ne ko Bafulatani ne ko Bahaushe ne ko waye. Kai dai ka yi addu'a Allah ya sa wannan auren ya zama alkhairi. To za ki ga kuma ma auren da kake gudu ka yi don gudun kabilar ya ma fi zai fi kulan ma da ɗan ma fiye da kabilar taka kai da kake gani wani lokaci.
Malamar ajin Northern Hibiscus bata bar mu haka ba, sai da ta sake jan mu cikin dalilan da a ganinta su ne suka sa mata a wannan zamanin suka ma fi son su auri namijin da ba yaran su ɗaya ba.
Yawancin kabilar sun fi ba su kulawa. Akwai wani namiji zai kira ki ce kin ci abinci, me kike so, me aka miki, za ki kwanta. Yanzu mata sun fi karkacewa ta nan ta wannan fannin. To akwai matsalar iyaye kuma ka zo kana murna ka kawo mutum gida, iyaye kuma su kafe, uba ya kafe, uwa ta kafe. To gaskiya akwai matsala.
To ko mecece maslaha?
Ita dai ƙauna da soyayya ɗin nan, idan har an yi sakacin barin yaran sun shaku da kyau, to gaskiya cewa a raba su nan kawai abin da dai nake faɗa, iyaye su yi addu'a. Idan su sun ga abin ya ja ya turke su, ransu bai so ba, to su gaya wa Allah. In kana khairan, Allah ya tabbatar da shi. Idan auren nan alkhairi ne, Allah ka tabbatar da shi da sona da ƙina kawai, saboda ni ban san alheri ba. Kuma so da yawa abin da za mu ƙi zama ya zo ya faru kuma ya zame mana alkhairi, abin da kuma za mu so da yawa ya zama sharri.
Ni na fi son komai iyaye su tsaya da 'ya'yan ma kansu. Ita 'yar ta yi addu'a, Allah ya sa in kana khairan, in alheri ne Allah ya tabbatar mata, in babu alkhairi Allah ya tafi da shi. Shine istikhara dama. Su zauna kan istikhara, iyayen su yi, 'yar ma ta yi.
Tabbas muna buƙatar yarda da amincewa da juna a matsayinmu na 'yan adam. Nuna ƙabilanci abu ne da ake adawa da shi a kusan ko'ina a faɗin duniya. Kuma ƙwararru ma a wasu lokutan sukan ce, al'ummomi na ci gaba ne idan har sun yadda suna cuɗanya da waɗansu al'ummomin waɗanda ba yarensu ɗaya ba, ba kuma ƙabilarsu ɗaya ba. Kenan hakan yana nufin daina nuna ƙabilanci zai taka muhimmiyar rawa wajen kyautata zamantakewarmu a wannan zamanin. Sai ku biyo ni a cikin shirin a mako na gaba domin jin sabon maudu'in da za mu tattauna a kansa. Kafin sannan, kuna iya zuwa ƙasan wannan bidiyon ku yi tsokaci tare da bayyana naku ra'ayoyin.